Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 10 na marubuciya Billy S. Fari, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Aliyu kuwa suna tafiya bai zame ko'ina ba sai ɗakin mahaifiyar Nuruddin, wato matar yayansa Yaya Hauwa'u kamar yadda suke kiranta. Yana cika yana batsewa. Nan ta taso tana tambayar shi ko lafiya. Ai kamar jira yake ya zayyane mata ƙarya da gaskiya. Ashar ta lailayo ta dire tana faɗin, ai wallahi ba a isa ba. Yaushe har shi Nuran ya girman da ya isa ya ce ga wanda yake so, da har za a je a yi masa kulle-kulle a aura masa wata can bare. To wallahi ba zan taɓa lamunta wannan abun gori a cikin dangi ba. Haka kurin a ja mini abun kunya ta a riƙa magana ta a cikin gari. Kowa ya san a wannan gari namu auren zumunci ake yi. Ba mu da bare kuma ba a taɓa kawo mana ita a cikin gida ba. Shikenan sai yanzu a ce akan ɗana za a fara ko? To wallahi haka ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. Wani farin ciki ne ya rufe Aliyu ya ci gaba da ingiza ta yana zuga ta har da su cewa ni ma haka na gani ya Hauwa. Ina laifi a ce ko Munira ce a haɗa shi da ita tunda tana son sa, amma wai an tashi an haɗa shi da wacce bata san ƙimar mu da darajar mu ba. Ga yaran cikin garin ba su da mutunci da girmama na gaban su. Ka rufe min baki, Munira ko shashasha, tun yaushe nake ce mata ta dinga ƙoƙarin jawo hankalinsa, amma ta kasa, shegiya mai kwalmaɗaɗɗun kafafuwa, ai ko ma me laifinta ne. Amma yaya Hauwa, ke ma fa kin san yaron nan da bakin rai yake. Har yaushe ta ga fuska ma balle ta je ta yi masa karairayar da za ta ja hankalinsa. Yanzu dai ya kamata ki san abin yi kafin yarinyar nan ta zo ta raba mu da ɗanmu. Kai Aliyu, tofar da yawun bakin nan naka. Wannan baƙar fatar, wannan baƙin fatan har ina. Bari na je wajen malam, dole a ajiye wannan magana. Fiyi ta nufi ɓangaren da Baffa ke kwance, ta iske shi yana jan carbi. Masifa ta fara zuba masa yana kallon ta har ta gama, sannan ya ajiye carbin a gefe. Ya ce yanzu ki Hauwa, a wannan yanayin da nake ciki har kina da ƙwarin gwiwa zuwa ki yi tsaye a gabana kina waɗannan maganganu? To bari in faɗa miki, ko kina so ko ba kya so sai an yi wannan auren tunda yana son yarinyar. Ni kuma ba na son yarinyar, don haka ba zai aure ta ba. Saboda me? Saboda ita ɗin bare ce. A ina aka faɗi haka a Alƙur'ani? Eh, ki faɗa min inda aka faɗa haka ba za a yi aure ba. Al'adar garinmu dai ce ta faɗa haka, ba a taɓa yin haka ba kuma ba za a fara a kan ɗana ba. Ka ji shirman banza. Al'adar ta fi Alƙur'ani ne? To bari ki ji, wannan aure kamar an yi shi an gama da yarda Allah. Amma malam, in kai mana haka ba kai mana adalci ba. Bata ƙarasa rufe baki ba ya ce, i je ki na ji ɗin. Ni yanzu bacci nake ji, bana son wannan hayaniyar. Ni inda ran Hauwa yake in yayi dubu ya ɓaci. Ta fita fu kamar za ta yi sama tana masifa. Karo ta da Usman akan hanyar tsakar gidan da yake gidan family ne, duk a nan suke zaune. Ta fara yi mishi ƙorafi. Murmushi ya sannan ya ce ikon Allah. To ai ke yaya Hauwa, banda addu'a babu abin da ya kamata ki yi tunda shi ya ganta kuma ya ce yana son ta. Dan Allah da Annabi ki kwantar da hankalinki. Mai kaya ya ɗaure kuma sai a ce mai cira na kuka. Ai fa nan shi ma ta yi masa ta tas har tana ƙara da cewa ai duk munafuncin da aka yi da shi aka yi shi. Shi dai murmushi kawai ya wuce abinsa ba tare da ya sake tanka ta ba. Aliyu ne ya iso wajen yana kallon irin hararar da ta raka ɗan uwan nasa da shi. Ta ce a'a, ai ina faɗa miki yaya Hauwa, duk munafunci a gindinsa yake. Shi ne nan ya kulla komai. Tsaki ta ji haɗe da barin wajen tana faɗin sakarci. To kai me yana ka kwancewa da ya kulla? Ai wallahi duk sai na yi maganin su gabaki ɗaya. Da ni kuke zancen. Kallo Aliyu ya bi bayan yaya Hauwa da shi kafin ya ce kai wannan mata an yi fitinanniyar halitta a nan. Duk girman ka ba za ka taɓa gwaninta a wajenta ba. Jarababbiya, da ganinta ka san ba ƙaramin haƙuri ya yake yi da ita ba. Kasa zaune da tsaye yaya Hauwa ta saboda tunanin hanyar da za ta bi ta hana auren. In ta nan sai ta yi can kamar mai jiran sauraron wani saƙon. Cije baki ta yaranta tana mai ayyana kalar ukubar da ta tanadar wa yarinyar matuƙar bata samu nasarar ruguje auren nan ba. Baba kuwa yana isa gida bakinsa ko rufuwa baya yi saboda tsananin farin ciki Ya fara kwalawa Rashida kira a lokacin ita kuma tana ban ɗaki tana wanka. A'a, sannu da zuwa malam, lafiya na ji kana kwallawa ‘yar taka kira tun daga zaure? Ta ƙare zancen haɗe da jawo tabarmar da ke gefen ɗakin ta shimfiɗa masa, sannan ta koma ɗaki ta ɗauko ruwa mai sanyi ta kawo mishi. Fuskarsa cike da annuri ya nemi waje ya zauna sannan ya ce, "Yau maman Rashida, lafiya ƙalau muka dawo. Ina ita Rashidar take, ko ta yi Islamiyya ne?" "A yanzun nan ta shiga wanka. Ina ji yau ma ta yi latti, Allah ya kare ta dai daga dukan malamai." "Amin ya Allah," ya faɗa da ɗaukar ruwan da ta ajiye mishi a gaban shi ya sha. Malam, shin ko abin sirri ne tsakanin uba da ‘yarsa? Na ji ka yi shiru, kai da na ga ka shigo da azamar ka kamar wanda aka ba saƙo ya kawo mini. Murmushi ya mata sannan ya ce, "To kusan dai kamar hakan ne, amma saƙon kuma ba ke aka ba ba, ‘yar mu aka bawa." "To, ka ce dai harkar ta son kai ce. To bari na kama baki na in bar uba da ‘yarsa su sha sha'anin su." "A'a ranki ya daɗe, ai abin bai kai can ba. Ungo wannan riƙe in yi miki bayani." Ya ciro kuɗi a aljihunsa ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana bin kuɗin cike da mamaki kafin ta ce, "Malam, a ina ka samo waɗannan? Ina wajen ganin mara lafiya kuka tafi ko?" "I, can muka je." "To waɗannan kuɗin fa ina ka samo su?" Kai maman Rashida, waɗannan tambayoyin sun yawa, sai ka ce wadda aka ce miki sato kuɗin ne? To ai dole na tambaya saboda abin da mamaki. Kwantar da hankalinki. To wannan sadakin Rashida ne, kuma nan da sati 2 za a ɗaura aure insha Allah. Bai ƙarasa zancen ba suka ji ƙarar faɗuwar botiki daga banɗaki. Rashida ta saki jin abin da ke fitowa daga bakin mahaifin nata. A tare Umma da Baba suka ce, "Ke lafiya?" Ƙoƙarin mai da hawayen da suka zubo mata ta tare da ciro zaninta da ke rataye a jikin kusa da ƙofa ta ɗaura, sannan ta yafo tawul a saman kanta wanda ya rufe mata kai. A sunkuye ta fito ta wuce ɗakin su. Kallo suka bi ta da shi kafin Baba ya ce, "Allah ya kyauta. Ni bari in je mu yi magana da Balaraba, yana waje yana jira na." "Shine baka ce ya shigo ba ka bar shi a zaune a waje sai ka ce wani baƙo? Bari dai na tafi, ki je ki ajiye kuɗin nan, idan na dawo ma ƙarasa magana." "To Allah ya kiyaye kuma ya sa a dawo lafiya, ka gaida shi." Yana fita ita ma Rashida ta fito sanye da hijabinta na Islamiyya ta ce, "Umma, na tafi." Ba tare da ta bari sun haɗa idanuwa da ita ba don kada ta fahimci halin da take ciki. "To a dawo lafiya," ita ma ta bata amsa a taƙaice, sannan ta miƙe ta wuce cikin ɗaki. Rashida kam tana cikin yanayin da ita kanta bata san ta ya za ta fassara shi ba. Karatu ake yi amma ta yi zaune ta haɗa tagumi tana tunani. Gashi dai auren da take so za a yi mata, amma damuwarta ɗaya shine inda a lokaci guda soyayya da malamin ta ya dasa a zuciyarta cikin kwana 2 ta yi tasiri a ranta, har tana tunanin yadda za ta iya auren wani idan ba shi ba. Jiya ta fashe da kukan da bata san lokacin da ya zo mata ba, sai dai ta ji malami na faɗin, "Ke Rashida, me yake damun ki ne?" Firgigit ta dawo cikin hayyacinta tana zara idanuwa haɗe da dasa hannuwanta tana goge hawayen da suka zubo mata. "Miƙe tsaye," ta ji ya sake faɗa tare da nufo inda take riƙe da bulala. Miƙewa ce da sauri tana rintse idanuwanta. Dan duk duniya babu abin da ta tsana kamar a taɓa mata jiki da sunan duka. "Me kike tunani?" "Babu komai malam," ta faɗa a tsorace har lokacin idanuwanta na rufe. Har zai dake ta sai kuma ya ƙyale ta haɗe da cewa ta fitar masa daga aji. Maimakon ta bashi haƙuri kawai sai ta ɗauki jakarta ta fice. Dama tun ɗazu hankalinta baya wajen balle ta fahimci karatun da yake yi. A can bayan wasu ajujuwa ta je ta zauna ta ɗora daga inda ta tsaya. Ga tunanin da take yi. Bata bar wajen ba sai da ta ga an tashi sannan ta bi sauran ɗalibai suka wuce gida. Tana isa gida ta isko Umma na waya da 'yan uwanta da ke Borno akan zancen aurenta. Tana buɗa musu ai har an kawo mata sadaki an kuma sa ranar aurenta nan da sati 2. Hakan ne ya sake dagula mata lissafi ta wuce ɗakinta da sauri. Kasancewar dama tana fashin sallah ya sa bata fita kan kiraye-kirayen sallar magariba da ake yi ba. Ta kwanciyarta, ita kuma Umma ko ta kanta bata bi ba, ta ɗauki butar da ta yi alwala, sannan ta wuce ɗaki ta tayar da sallah. Can misalin ƙarfe 9 na dare bayan Baba ya dawo sun gama tattaunawa da Umma, sannan ya mata bayanin cewa ai bayan sun gama dubiyar da suka je ne, aminin nasa ya bujiro da maganar nema wa ɗansa aure.
Rashida ashe cikin ikon Allah ganin da yake yi mata a makaranta ya ji yana son ta. Tun kafin yi masa magana sai gashi ya faɗa mahaifin nasa cewa ya nema masa aurenta. Nan dai ya fayyace mata yadda komai ya faru. Ajiyar zuciya ta haɗe da cewa alhamdulillahi, ai ni sai yanzu na samu nutsuwa. Amma tun da ka bani nake wasu wasun wannan al'amari tare da taraddadin jin ka ce nan da sati 2 za a yi auren. Amma yanzu alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na ji daɗi kuma na yi farin ciki sosai. Ai Malam Idi mutumin kirki ne da kowa zai sha'awar haɗa zuri'a da shi. Ubangiji Allah ya bashi lafiya ya kuma sa a yi da mu. Amin ya rabbi, ai dan ma baki ga yaron ba. Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Tashi ki je ki kira min ita. Cike da farin ciki Umma ta nufi ɗakin ta. Ta tsaya a bakin ƙofa tana faɗin, Rashida. Jin bata amsa bai sa ta karasa cikin ɗakin. Kwance ta hango ta a saman katifar ta, kallo ɗaya ta mata san cewa ba bacci take yi ba. Kawai idanuwan nata ne kaɗai a rufe. Matsa a cikin katifar da ya haɗe da cewa, ke Rashida, lafiya kike kuwa? Firgigit ta buɗe idanuwanta haɗe da saukar da su a ƙasa. Lafiya kike? Ta sake maimaita mata a karo na biyu. Ƙoƙarin miƙewa zaune ta haɗe da sauko da ƙafafuwanta a ƙasan katifar. Ta ce, Umma, kaina ne yake yi min ciwo. Aisha, shi yasa yau na ji ki shiru tun da kika dawo makaranta baki fito ba. Balle ki ɗauki abincin ki ki ci. Daure ki tashi, mahaifinki na kira, in ya so daga can sai ki ci abincin ki sha magani, kin ji? Kai ta ɗaga mata, ita kuma ta juya ta bar ɗakin tana faɗin, Allah ya sauke, ciwon kai kam ai babu daɗi. Ko minti 2 Umma bata yi da zama ba, Rashida ita ma ta shigo cikin ɗakin ta jawo hular hijabinta ta lulluɓe mata rabin fuskarta. Ta nemi gefen ƙofar ɗakin daga ciki ta zauna. Baba, ina yini, an dawo lafiya? Ta faɗa tana gyara hular hijabin. Lafiya lau Rashida, lafiya kike kuwa? Kafin ta ce wani abu Umma ta ce, ashe na manta ban faɗa maka ba, ba ta jin daɗi. Na iske ta kwance, shine da ya tambaye take faɗa min kanta ke ciwo. Dan tunda ta dawo daga Islamiyya ban ga ta fito waje ba. Balle ta samu ta ci abinci. Subhanallah, in ce dai to da sauƙi, ya faɗa yana kallon Rashida. I, da sauƙi baba, ta faɗa tana goge gumi a goshinta. Wani ɗan guntun tsaki ya ta haɗe da cewa, matsalar ku kenan mata. Ba ku fiye kula ba wani lokacin, shi yasa ake ganin sakacin ku yayi yawa. A ce mutum tun ɗazu ya dawo kusan awa 2 yana ɗaki bai fito ba, kuma ba za a je a duba halin da yake ciki ba. Sai mai faruwa ta faru ka ji ana faɗin, ai kuwa tun ɗazu na ji shi ko na ji ta shiru a ɗaki. Ashe kaza da kaza ya faru ba mu sani ba. To me ya amfanin hakan? Kin ji ta shiru amma kin kasa zuwa ki dubo ta. Ki ga ko lafiya take, sai yanzu na ce ki kirawo ta. Allah ya kyauta. A yi haƙuri malam, insha Allahu za a dinga kula. Hannunsa ya miƙa gefen sa a ƙarƙashin fulo da ke kan gadon ya ɗauko kuɗin da ya karɓa a hannun Umma ya miƙa wa Rashida. Haɗe da cewa, ungo wannan ki ƙirga su ki ga nawa ne. Miƙo hannunta ta yana karkarwa ta karɓa, sannan ta fara ƙirgawa ɗaya bayan ɗaya. Shi kuma yana kallon ta sai da ta gama a hankali ta ɗago kan ta ce, 50,000 ne. Murmushi ya haɗe da cewa, ban fahimta ba. Ta ce, 50,000 na ce. Girgiza kai ya cike da takaicin 50,000 ma ‘yarsa ba za ta iya faɗa daidai ba. Wannan wani irin rayuwa ce? Kallonta yana jin kamar ya make ta kafin ya ce, me na cewa wani dubu ce guda 50? Rashida kenan, ai ba haka ake faɗa ba. Naira 50,000 zaki ce a Hausance, kin ji ko? Ɗaga mishi kai ta tare da sake miƙa mishi kuɗin. A'a, ki riƙe su a hannunki, naki ne, mallakin ki duniya da lahira. Ɗago kai ce tana kallon sa cike da alamar ta tambaya a tattare da ita. Eh, kuɗinki ne na sadaki aka bayar. Kuma a musulunci bai halatta kowa ya amfani da su ba idan ba ke ba. Ko da kuwa mu ne, saboda haƙƙinki ne. Shi yasa na miƙa su a hannunki, duk abin da kike so ki yi da su, mu dai mun fita haƙƙinki. Ko ba haka ba? Ya ƙare magana yana kallon Umma. Jinjina kai ita ma ta yi alamar tabbatar da zancen. Muryar tana rawa ta ce, Baba, babu abin da zan yi da su. Na Allah ku karɓa, kun ji Umma? A'a, ki riƙe a hannunki, abin da babanki ya faɗa shine daidai, kin ji ko? Umma, ni fa babu abin da zan yi da su. Baba dakatar da ita ya da cewa, za ki iya ba ummanki ta ajiye miki. Tashi ki tafi, Allah ya miki albarka. Mika wa Umma kuɗin ta sannan ta miƙe za ta fita. Har ta sa kafa a bakin ƙofar mahaifin nata ya ce, Rashida, Baki tambayi ko wane ne na zaɓa miki ba. A'a baba, babu buƙatar hakan. Domin na san ba za ka taɓa yi min zaɓin da ba daidai ba. Tana gama faɗar haka ta fice, idanuwanta na hawaye. Tabbas ta san ta kamu da soyayyar malaminta, amma ba za ta iya yi wa mahaifinta musu ko kuma gardama akan zaɓin da ya mata ba. Kawai za ta yi ƙoƙari ta yakice shi a cikin ranta kafin lokacin auren ya zo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mamma Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.